الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na abin da ya shafi ciniki, za mu yi darasi na biyu a cikin wannan daura ta garin Neja ko kuma garin Mina a jihar Hadeja. Ko ba haka ba ne? A jihar Neja, sorry. Za mu ɗan canja salon karatun nan, za ku yi haƙuri. Idan mun ce za mu dinga ja muna fassara wannan, za mu ci lokaci da yawa, ba mu da lokaci. Saboda haka littafin ba wai wahalan fassara yake da shi ba. Wani abu in na faɗe shi da Hausa ma kai kana kallon larabcin za ka san ne me nake faɗa. Idan mun gama, in akwai kalman da baka gane ba sai ka tambaya insha Allah. Darasi na biyu yanzu za mu yi magana ne akan cinikayyan da aka hana. A can baya mun ce ƙa'ida shine al'aslu fil buyu'i al'ibaha, asalin kowane ciniki ma ya zama halal har sai in an samu dalilin da ya haramta shi sai mu ce haram. To shi yasa idan ka shiga littattafai na fikihu ko na hadisi, za a maka babubbukan cinikayyan da aka haramta, amma ba za ka ga babin cinikin da ya halatta ba. Me yasa? Saboda asali kowanne ma halal ne. Saboda haka na haramun din muke son mu sani don kar mu je mu faɗa haramun. Duk wanda shari'a bata haramta shi ba kuma yana nan a halal ɗinsa. To sai ma ne ya kawo mana misalai na cinikin da aka haramta. Za mu tashi daga shafi na 11 nan ko na 16 ne. Za mu tashi number 1, shine bai'ul mulamasa da bai'ul munabaza. Wayannan cinikayya guda biyu haramun ne a addinin musulunci, kuma za a iya cewa kaman an yi su a can baya ne zamanin jahiliya. A yanzu yana da wuya a yi irin wannan cinikin, amma akwai dalilin da ya sa aka haramta wannan cinikin. Wannan dalilin ko illan da ta sa aka haramtan, to duk inda aka same ta a ciniki, wannan cinikin sai ya zama haramun. Wato shine garari, shine garar. Bai'ul mulamasa shine mutum ya ce kowane abu ka taɓa a nan na sayar maka shi 10,000, sai ka kai hannunka kawai ka taɓa, kuma abubuwan kala-kala ne. To yanzu baka san inda hannunka zai faɗa ba, ƙila cikin duhu ne, ko shi mai sayarwa da aka ce masa duk abun da na taɓa na saye shi 10,000, bai san menene za ka taɓa ba. To tunda bai san me za ka taɓa ba, akwai garari a cikin wannan. Wannan speaker za ku gyara mana fa wannan, ko ba na ne? Ok, an gyara? To saboda haka ba a san menene za a taɓa ba. To saboda haka a ce duk wani tufafi, duk wani abu da ka taɓa a shagon nan na sayar ma shi 10,000. Akwai abun 5,000, akwai 20,000, akwai 10,000, akwai 30,000. Kai kanka baka san wanda za a taɓa ba. To wannan haramun ne wannan cinikin, saboda a ƙarshen abun ba a san me zai faru ba. To hukuncin wannan cinikin haramun ne, baya inganta. Kuma akwai makamancinsa, shine bai'ul munabaza. Shi mulamasa daga allamsu ne, ka shafa abu kawai. Munabaza kuma daga annabzu, shine jefa abu. A ce kowane abu na jefo maka na sayar maka shi 10,000, sai ka ce na saya. Shikenan sai a ɗauki wani abu cikin kayan sayarwa sai a jefa maka, shikenan kuma baka san wanne za a jefo maka ba. To shi ma wannan haramun ne. Me yasa ya zama haramun? Saboda aljahala wal gharar, shine illan da ya haramta wannan cinikin, kuma an yi shi bai inganta ba. Aljahala shine baka san ma wanne ne zaka taba ko za a jefo maka ba. Algharar saboda ƙarshen abun baka san ya zai zama ba. Duk dai ma'anan su kusan ɗaya ne, saboda aljahala nau'un ne min algharar. In an ce garar shine majhulul aqiba. Bai'ul ma'adumi, abunda babu shi, cinikinsa haramun ne saboda akwai garari, in an same shi da a samar da shi yanda ake so ko ba haka ba. Sannan haka nan bai'ul majhul.
Akwai wani abu a aljihuna, nawa da ka saye shi? To in ka saye shi, ka sai haramun. Ni ma na sayar maka haramun, saboda ba mu san mene ba. Zan iya wa in tamanin wani abu ne mai tsada, sai na kawo, sai na fito da shi, sai ka ga mai arha ne, kai kuma ka saya da tsada. To irin wannan shi yake haramtawa. Amma idan na zo na ce maka nawa da aka sayi wannan dutsen, kai kuma baka san dutsen nan meye ba ne, kai ka ɗauka abun nan lu'ulu'i ne, sai ka ce na saye shi 100,000, shikenan na sayar maka ka bani 100,000. Sai da ka je gida, da ka je ko kasuwa, wani ya zo duba ya ce wannan ai duwatsu ne kawai irin na ƙasa, ba lu'ulu'i ba ne. To wannan cinikin ya yi, kuma ba za a mayar maka da kuɗin ba, domin shi cewa nawa da aka sayi wannan dutsen, sai ka saye shi. Amma in ce masa, in cewa nawa da aka sayi wannan lu'ulu'in, kai kuma baka san lu'ulu'i ba, sai ka saya 100,000, sai da ka je kasuwa aka ce maka wannan fa ba lu'ulu'i ba ne, dutse ne kawai. To wannan sai ka dawo masa da shi ya mayar maka da kuɗinka, saboda me? Ya cuce ka, domin an saya a matsayin lu'ulu'i ne kuma ba lu'ulu'i ba ne. Wannan misali na kawo fa. Amma in dukkanku a matsayin ba ku sani ba, kai dai ka ga abun nawa da aka sayi wannan abun, gashi nan wani dutse ne ko menene, kai sai ka saye shi saboda son banza, ka ɗauka cewa zinari ne, shi bai san zinari ba, sai ka saye shi 10,000. Sai da ka je aka ce ai dutse ne kawai, ko 1,000 ma ko 500 ba za a saye shi ba. To wannan kai ka jawa kanka, shi dai ya ci kuɗinsa. Ina fata mun fahimta. To duk abun da ba a san shi ba kuma ba a gan shi ba aka ce nawa za ka saye shi, to wannan akwai garari a cikinsa. Saboda haka hukuncin wannan cinikin dukkaninsa haramun ne kuma baya inganta. Dalilinsa kuma saboda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wanda Imam Bukhari ya rawaito na annabi sallama anil muhaqalati wal munabazati wal mulamasati wal muzabanati. Manzon Allah sallallahu ya hana wa'annan nau'o'i na ciniki guda huɗu. Al muhaqala shine bai'ul zar'i fi sumbulihi, ko ka ce bai'ul habbi fi sumbulihi. Ka zo ka sayi hatsi a cikin zangarniyansa bi habbin safin, da wanda aka sussuke. Ga masara na sussuke ta, wannan kuma tana gona, tana cikin zangarniya, ko gero na ko dawa na, sai in ce mu yi canje, kai ka bani naka, ni in baka nawa. Wannan haramun ne, saboda wannan da yake cikin zangarniyan ba a san zai yi daidai da wannan wanda aka sussuke shi ko ba zai yi daidai ba. Kaga a nan riba za ta iya shiga ciki kenan. Wannan yana komawa riba, saboda ba za a tabbatar da misliya ba. Kuma in za ka sai da abu jinsi da jinsi, dole sai ya zama mai daidai wa daida. To a shakku fi sharɗi mani'un min tarattubil masharud. In kana shakka a sharaɗi, to kuma abun da aka sharɗanta don abun an yi shi bai yi ba. Saboda haka shi yasa ba a sai da hatsi wanda aka zuba kawai da kuma hatsi wanda aka auna. Wannan shinkafa ce kwano 10, wannan a zuwa ba a san kwano nawa ba ne, saboda in an auna ta ba a san za ta yi daidai da wannan ko ba za ta yi daidai da wannan ba. Mun fahimta? To shi yasa aka hana bai'ul muhaqala. Kun fahimci ma'anar muhaqala? Sai da amfanin gona a zangarniyansa da wani amfanin gonan wanda ba a zangarniya. Amma in za ka sai da amfanin gonanka a zangarniyansa kuma ya riga ya nuna da kuɗi, wannan ya halatta. Sai mutum ya je ya girbe ya sussuke, sai ya ga wato menene zai samu. Sannan akwai almunabaza, shine wannan ne bayanin sa, a jefo maka abun sayarwa, ko ne aka jefo maka ka saye shi kaza. Sannan akwai almulamasa, shine duk abun da na taba a nan na saye shi kaza. Wannan haramun ne, baya halatta. To sai kuma almuzabana. Almuzabana shine bai'ur radabi bil yabis, sai da abu bushashe da danye, ko sai da danye da bushashe. Wato yanzu kaman dibino, ba akwai danye akwai bushashe ba wanda ya riga bushe? To sai ka sai da ɗanye kwano 5 da bushashe kwano 3. To haramun ne, saboda ɗanyen in ya bushe ba a sanya zai zama daidai da wannan ko ba zai zama daidai da wannan ba. Bai'ur radabi bil yabisi min jinsihi, ya zama jinsinsa. Haka nan bai'ul inabi biz zabib baya halatta. Kun san me inabi? Kun san zabibi? Zabibi shine busasshen inabi. Inabi kuma wanda asalin wanda yake ba busasshen ba, ɗanyensa kenan. To kaga yanzu in ɗanyen ya bushe, ai kila ba a san yayi daidai da busasshen ko bai daidai ba. To shine muzabana. Wannan cinikayyan dukan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haranta su, kamar yadda ya haramta al-mukhadara. Mukhadara kuma shine Wato ka sayi gona kafin amfanin gonan yayi ƙwari, shine bai'ul habbi qabla ko bai'ul samari qabla budu'i salahi. Za mu zo kan wannan, domin dole sai an samu buran abun ko nunansa ko ƙarfinsa, alaman nunansa sosai kafin a iya saya. To shine kenan haramun ne a sai da yabanya. Kun san yabanya ko? Shine gona kafin ta yi ‘ya'ya ko ta yi ‘ya'ya, ‘ya'yan ruwa-ruwa ba su yi ƙarfi ba, to haramun ne ka saya a bisa wai ka ƙarisa noman. Sai dai ya halatta ka saya ka kawo shanunka su zo su cinye gonan gaba ɗaya, don wannan kara ka saya. Kun fahimta? Ka sayi kara ne, ba ka sayi amfanin gona ba ne. Akwai kuma mukhabara bil kha, mukhabara shi kuma shine kira'ul ardi bi juz'i ma yakhruju minha. Sai ka ba da hayan gona, idan ka noma, idan mai gonan ya wanda ka ba hayan ya noma zai baka buhu ɗaya ko buhu biyu. Wannan haramun ne, don mutanen ƙauye su san da wannan. Shine bai'ul mukhabara. Wato zan baka hayan gona na, amma ni buhu ɗaya nake so ko buhu biyu, ko kuma duk abin da ka samu yana da kashi kaza. Haramun ne. Me yasa? Saboda babu tabbacin me za a samu. Kuma hadisi ne hana mukhabara. Wannan shi yake fassara mana hadisin da yake cewa man kana lahu zar'un falyazra'aha aw liyazra'aha li ghairihi wala yakriha. Duk wanda yake da gona ya shuka ta ko ya shuka wani fi sabilillah, amma kar ya ba da haya. To kar ya ba da hayan nan, kaga wani zai iya fahimtan kamar haramun ne a ɗau hayan gona. To wancan hadisin na mukhabara shi yake fassara shi. Akwai kuma wata riwaya da ta fassara ne, wala ya kariha bi juz'in minha, kar ya ba da hayan gonan da wani abu da ake fitarwa a cikin gonan. Saboda haka ba ana nufin an haramta hayan gona ba ne. A'a, za ka ba da haya amma da kuɗi ko da wani amfanin gonan daban, ba wanda aka noma a gonan ba. Amma ka ce ga hayan gona, ni buhun masara biyu kawai nake buƙata, wannan ba a cikin wanda za a noma, ko kashi ɗaya cikin uku cikin noman da za a yi, wannan bai halatta ba, shari'a ta haramta shi. Kun fahimci wannan? To sai abin nan na gaba shine bai'ul hasa. Wannan duk dalilansa mun faɗa, shine hadisin Bukhari. Akwai bai'ul hasa, shine cinikin tsakuwa. Alhasa shine tsakuwa, tsakuwan da ake jefawa. Shi ko ma'anansa shine zaka jefa tsakuwa ne, kama ana yin sa a da ne zamanin jahiliya. Sai ka zo shagon mutum, kayansa kala kala, in riguna ne ma ai wani yafi wani tsada, in atamfa ne, in takalma ne. Sai ka ɗau dutse ƙarami, tsakuwa, sai ka ce zan jefa dutsen nan duk akan tufafin da ya faɗi, ko akan takalmin da ya faɗi, ko kwanon da ya faɗi a kansa, na saye shi 1,000. To wannan haramun ne, saboda in ka jefan ba a san akan wanne zai faɗi ba. Me yasa aka haramta shi? Saboda akwai garari a ciki, akwai garari da jahala, ba a san akan wanne zai faɗi ba. Kuma shi saboda hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da sauran ashabu sunan, hadisin Abu Huraira yana cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il hasati wa an bai'il gharar. Manzo sama ya hana cinikin tsakuwa da kuma cinikin garari, saboda bai'ul hasati nau'un ne min al-gharar, wani nau'i ne na garari, abin da ba a san wato ƙarshen sa ya zai zama ba. Na fatan kun fahimta. Shi yasa garari kawai yana daga cikin abun da yake haramta ciniki. Idan ka fahimci me garari, kana da fikihu, duk cinikin da aka kawo maka aka ce halal ko haram, sai ka duba akwai garari a ciki ko babu, akwai riba a ciki ko babu riba, shari'a ta haramta shi ko bata haramta shi ba. In shari'a ta nassanta ta haramta, haramun ne. In akwai riba a cikin cinikin, haramun. In akwai garari, haramun, ko abin da yake koma riba ko garari. In ka laluba ka ga babu wayannan abubuwan, sai ka ce halal ne, ba abin da ya haramta shi a shari'a. Ka'ida ce. To wannan sai na gaba shine bai'u rajuli ala bai'i akhihi. Haramun ne cinikin mutum a bisa cinikin dan uwansa. Baya halatta ka yi ciniki a bisa cinikin dan uwanka. Ya ne ciniki a bisa cinikin dan uwa? Shine kamar mutum ya zo ya samu kayanka, sai ya saye shi, yana yayi cinikinsa riyal 20, ko mu yi amfani da naira, sai ya saye shi a naira 2,000. Har kun kusa ku daidaita, sai wani ya zaga sai ya ce masa, kai, ni dan sayar maka shi 1,000, ko ina da wanda ya fi shi kyau, dan sayar maka shi a 2,000. To wannan haramun ne, domin yanzu abun da kai shine zaka cutar da wancan mai sayarwa na farko. Kuma idan ya gano cewa ka yi masa haka, to za a samu gaba a tsakaninku da jin haushi. To shari'a sai ta haramta shi.
Saboda haka an kusa a sallama maka, amma ba riga an sallama ba. Ka sai in an sallama kam ciniki ya riga ya me ya kullu, in ya bar wurin ma ba dama ya warware ciniki. To wannan abun da za ka yi don ka hana wani ya sayi kayan ɗan uwanka, kai ya sayi naka, kuma alhalin sun kusa su daidaita, to wannan haramun ne, domin akwai nau'i na cutarwa a ciki. Ko maza su ma ya ce la darara wala dirar, ad-dararu yuzal, ad-dararu yuzal. Mun fahimci wannan hukunci, wannan cinikin haramun ne. Sannan kuma illan da ta sa aka haramta shi shine akwai cutar da musulmi a ciki. Yanzu mutum ya zo zai sayi kayanka, kuma kusan daidaita, wani ya ja shi ya ce zan sayar maka da farashin da bai kai wannan ba. Kaga dole ka ji haushinsa. Ballantana ko bayan an yi cinikin kuma akwai khiyarul majalis, sai ya zo ya ce masa zan sayar maka wanda ya fi wannan kyau da wannan farashin, sai ya ce na fasa dan zo in sayi naka. Kaga duk wannan akwai cutarwa a ciki. To saboda haka ka lalata wa ɗan uwanka musulmi harkansa, ka sa yana jin haushinka, ka sa ya yi fushi da sauransu. Dalili akan wannan shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira da manzon sun yake cewa la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, kada shashin ku yayi ciniki a bisa cinikin shashi. Shine misalin da na kawo. To sai malamai suka yi kiyasin shira'ul ba'd ala al-ba'd, kada ɗayan ku ya saya a bisa sayan ɗan uwansa. Dan uwanka ya zo yana sayan kaya a wajen wani, ya taya 5,000, har ana ƙoƙarin sallama masa, kai kuma sai ka zo ka ce ni na dan saya 6,000. To kaga da a fasa wancan a saya a sayar maka kenan. To wannan haramun ne, saboda shi ma akwai cutar da musulmi, ka cutar da wannan mai saya na farko din. Kuna fahimta? Wannan duka idan me in aka yi rukuni aka kusan daidaitawa. Kuma shine ma'anan hadisin wala yakhdu ba'dukum ala khidbati akhihi wala yasumu ba'dukum ala saumi akhihi. Kada ɗayan ku ya nemi mata akan neman ɗan uwansa, kada ɗayan ku ya taya kaya a bisa tayin ɗan uwansa. Sai malamai fiqh suka ce idza rakana wa taqaraba, in sun karkata sun kusa su daidaita, amma ba a farkon tayi ba. Ko nawa ne gidana? Ka miliyan 20, na siya miliyan 10, albarka, sai kama tafiyansa. Wani ya gana zai ce na siya miliyan 12, don ba a karkata har an kusa a sallama masa ma. Ka fara neman aure ba a yi baiko ba, wani in ya ji labari zai iya zuwa shi ma ya shiga ya ce yana son matan, kuma kar ka ji haushinsa don shari'a ta halatta masa. Sai ku yi takara ku biyun, duk wanda Allah ya bawa shi kenan. In kai ka kada shi ko shi ka da kai, kaga babu matsala. Amma matan nan an gama bincike, an ce ka turo 'yan tambaya, ko ma har an baka, sai wani ya zo ya shiga, wannan bai halatta ba, don an riga an yi rukuni za a baka. To haka ciniki shi ma, in an karkata za a sallama wani, ko kuma ka zo ka ce zan saye shi da farashin da ya fi wannan ko makamancin haka ba. Mun fahimta? Dalilinsa kuma shine wancan dalilin wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, shashin ku kar ya saya a bisa sayan shashi. Yanzu me yasa muka ce kamar yadda ɗan uwanku baya ciniki akan cinikin ɗan uwansa, kuma haramu ne ya yi saye akan sayen ɗan uwansa? Saboda mun gano illan da ta sa aka haramta wancan shine al-idraru bil muslim, akwai cutarwa musulmi a ciki. To duk cinikin da akwai zalunci a cikinsa, sai shari'a ta ce haramun ne. Kun fahimta? To sai bai'ul hadiri lil badi, mutumin birni ya sayarwa mutumin ƙauye kayansa, shi ma haramun ne, amma akwai sharuɗai. An tambayi Abdullahi bin Abbas me ake nufi da mutumin birni ya sayarwa mutumin ƙauye kayansa, sai ce an yakuna alhadiru simsaran, ko an yakuna lahu simsaran, ya zama dillalinsa. Wato mutumin ƙauye ne ya shigo da 'yan kajinsa ko ɗan amfanin gonansa ko ɗan shanunsa ko tumakinsa. Shikenan kai kuma kan haɗu da shi a hanya, sai ka ce in kaya yana farashi, yanzu idan ka shiga kasuwa za a bugi hancinka, za a saya da arha, saboda haka ka kawo in je in sayar maka. Shikenan sai ka je ka sayar wa 'yan kasuwa ko wanda suke cikin kasuwa da tsada. To haramun ne ka aikata, ba wanda ya saka wannan shishigin, domin ana ta mai sai da kayan, shi ma mai sayan ana ta shi. Kaga nan ka cutar da waye? Mai saya ne. Abin da ya kamata ka ƙyale shi ya shigo kasuwa, in ya ga dama 'yan kasuwan su bugi hancinsa su saya, su ma su je su ci riba su sayar. Kamar yadda ya zo a hadisi za mu karanta, maza su ce da nasa fi ghafalatihim fa inna Allaha yarzuqu ba'dhum min ba'dhin. Kamar mutane cikin rafkanan su, Allah yana shiryar da shashi da yana azurta shashi da shashi. Domin ba don rafkana ba, ai wani ba zai kuɗi ba, ba zai kuɗi ba. Saboda in komi duk abin da ka zo saya ka san farashinsa, Ai an dinga kokowa da kai a wajen abin nan. To ya kamata wani mai sayan ya zama bai san farashi ba, sai wanda yake sayarwa ya bugi hancinsa ya samu kuɗi. Wani mai sayarwan kuwa bai san farashi ba, sai mai saye ya bugi hancinsa ya saya da arha. Dama ai shi kasuwanci mukayasa ne, kowa yana so yi wa ɗan uwansa wayo ne. To da wannan ne aka hana kai don gadaran ka ɗan birni ne ka je ka karɓi kayan mutumin ƙauye ka ce wai bari ka je ka sayar masa. Wa ya sa ka? Shi ya sa ka ne? Ka bari Allah ya azurta mutanen birni da wannan mutumin ƙauyen. Saboda haka wannan cinikin bai halatta ba kuma ba ingantacce ba ne, amma da sharuɗai guda nawa? Guda biyar. Zan karanta su. An yahdura albadi li bai'i sil'atihi, ya zama shi mutumin ƙauyen nan ya zo ne don ya sai da mai kayansa. Ba wai ya shigo gari ne ba niyan sayarwa ba, kai ne kake bashi shawara, wani ya kamata ka sai da kayan kan nan. Sai ce eh to haka ne fa, to za ka sayar min? Eh, shikenan sai je ya sayar. Kaga bai zo da niyan sayarwa ba, kai ne kake abun nan ɗinsa gamsar da shi akan ya sayar. To in kai dama ka bashi shawarar sayarwan, za ka yi cewa to bari in je in sayar maka shi, wannan ba matsala ba ne. Don kai ka koro arzikin ma kai in kai ka ba da shawaran ba matsala. Na biyu, an yabi aha bi aghla min si'ir yawmiha, ya sai da kayan da farashin da ya fi farashin wannan ranar. Amma in ka karɓa ka sayar masa da farashin da ake sayarwa, ka gane, ba ka tsaurara ba, wannan babu matsala. Amma in ka je ka sayar da tsada, to kaga wannan ka cuci masu sayarwa, saboda kai ka san farashi yana tashi a wannan lokacin. Na uku, an ya qasidahu al-hadir, ya zama shi mutumin birnin shi ne ya je ya nufi mutumin ƙauye ya ce kawo in je in sayar maka. Ba mutumin ƙauyen ne ya ce masa da Allah ni ka sani fa ban iya kasuwa ba, saboda haka zo ka karɓi kayan nan ka je ka sayar mini. In haka ne sai ka taimake shi, taimako ne ka masa. Amma haka kawai bai nema ba ka je ka ce za ka masa, shine haramu. Sannan na biyar, an yakuna jahilan bisiriha, ya zama shi ɗan kasuwan wanda ya kawo kayan bai san farashin wannan kasuwan ba. Amma ya san dama kayan da tsada ya baka, to ai duk ɗaya ne, da shi ya je ya sayar da kai ka sayar duk ɗaya ne, wannan babu matsala. Na uku, na biyar, an yakuna bin nasi hajatun ila sil'atihi kal aqwati wa nahwiha, ya zama mutane suna da buƙatuwa zuwa ga abun sayarwan nasa, kamar a ce kayan abinci ne, kaga wannan abun da ake so. Yasa ne misali da kaji da wasu shanu da wasu abun da duk wani abun da ake buƙata ne, abinci ne da amfanin gona. To amma in wani abu ne daban ba irin wannan ba, wanda ba lalura ne mutane su saye shi ba, kamar mota ne, kace kai ka ne sayar maka motan kan nan kada a bugi hancin ka, shikenan ka je mana mota ka tana da nauyin kasuwa, ka je kai ta fama. Kaga wannan ba matsala ba ne ba, abu ne na lalura da mutane suke bukatansa ba. Dalilin wannan shine hadisi Abdullahi bin Abbas ya ce na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tulaqqa rukuban wa an yabi'a hadirul libadi. قال فقلت لابن عباس ما قوله حاضر لباد؟ قال لا يكون له سمسارا، متفق عليه. Yace manzo sama ya hana a tari karabka, talaqqi rukuban, wato shine mutanen ƙauye sun zo da kayan su da su sayar, ka tare su a hanya ka sayar, ai ka saya. Wannan wata matsala ne daban, ba matsalan da muke akan ta ba. Mutumin ƙauye ya kawo kajinsa ko amfani yan wakensa, ɗan masaransa, ɗan saniyansa, ‘yar akuyarsa, sai ka tare shi a bayan gari kafin ya shiga kasuwa, sai ka je ka saya da arha. Ka san kasuwa da tsada ake yi, sai ka tare shi ka saya. Sai ya shigo kasuwa zai yi sayayya, in ya ji farashin da ake sayarwa ya dinga jin haushi ya ce ka cuce shi. To baya halatta, ka bar shi ya shigo kasuwa. In a kasuwa ka bugi hancinsa, wannan shine wato bai yi ƙoƙari ya fahimci mai kasuwa take ciki ba, amma kar ka tarbe shi a hanya. Shine ma'anar la annabi sallallahu alaihi an tulaqqa rukuban. Wani hadisi la talaqaw rukuban, ko kuma la talaqaw jalaba, kada ka tari masu shigo da kaya. Kuma hadisi ya ce idan har mutum ya shigo da wannan kayan, ko da yake za mu karanta shi a gaba akwai matsala. In ka tari mutum ka sai kayan sai ya shigo kasuwa ya samu cewa kayan a sai yana da tsada, ba kamar yadda ya sayar maka ba, yana da daman ya ce a fasa ciniki. To sai ya ce kada mutumin birni ya sayarwa mutumin ƙauye. Sai aka ce Abdullahi bin Abbas ne ake nufi, ya ce kar mutumin birni ya zama mutumin ƙauye simsaran dillali. To amma mu fahimci wannan, ba fa nufin dillalin cikin kasuwa ba. Yawwa, wannan ba dillali ba ne, wai a yanzu ne yake so ya zama masa dillali, sai taro sai ya karɓo kayan mutumin ƙauye sai ya ce bari in je in sayar maka, ba shine dillancin ba. Amma in shi ya kawo kasuwa ya ce ka sayar mini fa, ko dillali ya ce ni dillali ne dan sayar maka da kayanka, ai ba wani matsala a cikin wannan. To wannan baya halatta. Illansa kuma shine akwai zarar, akwai sa kunci ga mutanen birni, a shigo musu da kaya kuma mai tsada, sannan da su cutu su masu sayarwa. Kuma a ka'idan mu shine ad-dararu yuzal, Shi kuma cutarwa ana me? Ana gusar da shi, ana gusar da shi. Yana sa kaya yayi tsada. Ba dalilinsa shine hadisin Bukhari, abin hadisin Muslim da ashabu sunan, yana cewa da'un nasa fi ghafalatihim yarzuqullahu ba'dahum min ba'd. Kabar mutane a cikin rafkanan su, sashin su yana me? Azirta da shashi. Mutane sun gama ciniki har zai saya, kai don ka iya kasuwanci ka zo ka ce kai wannan kayan fa ya fi haka 10,000, ai 20,000 ma wani zai baka. Shikenan ya sallama ko zai sallama masa ko ya sallama ka sa ya fasa. Kaga ka cutar da wanda ya sayi kayan, ina ruwanka? Ai Allah yana azurta shashin mutane da shashi ne. Dama kuɗin daga hannun wannan ne su dawo hannun wannan, su dawo hannun wannan. Mun fahimta? To matsala ta shida shine bai'un najish, wato cinikin ruɗu. Ko ya zan fasara abun ne? Ni dai ruɗun ta zo a bakina kawai. Shine ka je ka ruɗa mai saya, ka nuna masa kayan nan yana da tsada don ya saya. Cinikin ruɗi kenan. Shine annajasu ke annajash. Maza sun ce wala tanajashu. Na nabi sai sun abai in najash, wato shine najashu. Shi najashun shine wato mutum ya zo shi ba yana nufin da ya sai kayan ba ne. Kamar yanzu ni ina da shago, sai wani kwastoma na ya zo zai sai kayana, haka kawai wani sai ya zo ya kama taya kayana da tsada, 2,000 albarka da 500. Shi ba saya zai ba fa, wai don a ruɗi mai sayan nan da ya zo zai sai kaya a nuna masa kayan mai tsada ne, sai ya gama tayinsa sai ya tafi. Shikenan wannan abun nan ɗin sai jikin mutum ya sanyi, shi mai saya kenan. To yaya, me kake so? To ai ni kayan ne ma na ji yayi wuta ce, a ai kai kwastoma na ne, zan maka sauƙi. Shikenan ya zo ya taɓa, sai a ce to kaga yadda na hana wannan 5,000, to kai na rage maka 500, ka biya 4,500. Kuma alhalin farashin bai wuce 2,000 ko 3,000 ba kayan. To kaga wannan mutumin da ya zo ya taya kayan nan domin ya sa kayan mutumin nan ya yi tsada, ya aikata haramun, shine annajash. To wannan abu ko da haɗin baki ko ba haɗin baki aka yi shi haramun ne. Akwai wani shi mai sai da kayan ya haɗa baki da wanda ya zo ya yi wannan abu, in an tafi sai ɗan bashi ko 200 ko 500, haramun ne. Akwai wani kuma shi wannan ɗin haka kawai ya kawo kansa wajen ya taimaka wa mai kayan. Shi mai kayan ya fahimci ba saya zai yi ba, kila ma yana da irin wannan kayan, abokin kasuwa ne, sai ya zo ya ta taya, ya ta taya. To duk haramun ne, sawa'un an haɗa baki ko ba haɗa ba. Kuma da zarar mutum ya zo yana wannan, kai mai kaya sai ka ce don Allah ne baya halatta wannan, ka bari kai tafiyan ka kawai, ko ka ja shi gefe ka hana shi. Saboda haka wanda ya zo sayan kaya ya zo ya duba kaya ya masa ya taya. Kun fahimta? To wannan shine ake cewa wato ainihin bai'un najash. To daga cikin nau'o'insa kuma akwai wasu ƙarya da ake yi a kasuwa domin a ƙara wa kaya farashi. Shine mutum ya zo ya taya kayanka ya ce 5,000, sai ka ce to ni ma in na same shi haka dan saya, alhalin 2,000 ya sayo kayan ko 3,000. Mun fahimta? Ko kuma ni ma ban same shi haka ba, ko a Kano ba za ka same shi haka ba. Ka zagaye duk kasuwan nan gaba ɗayanta, in ka same shi a 5,000 ka zo ni kuma zan sayar ma shi 4,000. Ba barazana ba ne a matsayin kenan ba, kuma alhalin an ɗan yi kwana nan da a same shi a 3,000. To wannan haramun ne, shi ma yana cikin najash. Wato shine yin wani ƙarya ko yaudara domin me ka ƙara wa kayanka farashi. Ko kuma ai wannan yau wani ma ɗazun nan ya taya haka ban sayar masa ba, kuma alhalin ba wanda ya zo ya taya, ɗazun nan wani ya zo ya taya. Ko kuma yau wuni ma muka yi muna sai da shi 10,000 goma, kuma alhalin ba haka ba ne. To kaga wannan ƙarya ta shiga, haramun ne. Dalili akan wannan shine hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce manzo sun naha anin najashi, hadisin Bukhari da Muslim, ya hana najashu, shine wannan wato ruɗan mai saye da wasu lafuza ko da haɗin bakin wani domin ya sayi kayanka da tsada. Da kuma hadisin Abu Huraira la tana wala tanajashu, shi ma hadisin Bukhari da Muslim, kar ku yi najashu. Dole da ya kuke fassara najashun nan ne? Wala tadabaru wala tahasadu wala tanajashu, ya kuke fassara shi? Na'am, koren kasuwa, washi, washin kasuwa. To in ka ce zai yi wa ɗan koren ya shiga, kore, a zo a yi kore a kasuwa don a ƙara masa farashi. To shine ma'anansa. Mun fahimci wannan matsalan. Na gaba shine bai'atani fi bai'atin, baya halatta a yi ciniki biyu cikin ciniki guda ɗaya. Wannan matsalan ku nitsu sosai ku fahimce ta.
Hukuncinsa haramun ne, cinikin bai inganta ba. To sai mala ya kawo misali, bari in karanta muku misalin da mala ya kawo. Ya ce an ya ƙula bi'tuka hadha bi asharatin halatan, na sayar maka wannan da riyal 10 idan kuɗi a hannu ne, au 20 mu'ajjalatan, ko kuma riyal 20 idan bashi ne. Kun fahimci wannan? Idan kuɗi a hannu riyal 10, naira 10 ko 10,000, idan kuma bashi ne 20,000. Kun fahimci wannan? Sai ce wa ya tafarraqa qabla ta'yini thaman, nan nake son ka riƙe. Sai su rabu ba tare da an ayyana da wani cinikin aka yi ba, kuɗi a hannun aka yi ko bashi, sai suka rabu, sai suka rabu. To wannan shine suransa, sai aka ce haramun ne wannan cinikin. Mun fahimta? Menene illan da ta sa aka haramta shi? Shine a nan a wannan misalin ba a ayyana cinikin nan kuɗi a hannu muka yi ne ko bashi ne, kai ka fita ka bar wajen, ba a ayyana shi kuɗi a hannu aka yi ko bashi ba, to shine ya haramta shi. Kenan da a ce da kace bashi 10,000, a kuɗi a hannu 10,000, bashi 15,000, sai na ce na saya kuɗi a hannu, kenan ba haramci. Ko na ce na saya bashi dubu nawa? 15,000, babu haramci. Muka rabu a haka a bisa wannan bayani. Mun fahimta? Misali na gaba ya ce au bi'tuka hadha ala an tabi'ani hadha aw tashtari minni hadha, dan sayar maka wannan amma sharadi ka sayi wannan a wajena. Mun fahimta? Dan na sayar maka wannan da sharadin da ka sayi wannan, na sayar maka wannan 10,000 amma da sharadin da ka sayi wannan a ɗaya abin sayarwar nawa, sai ka yadda akan haka. Wasu suka ce shine ake nufi da ciniki biyu a cikin, saboda sharaɗin da ka sa masa na sayan wannan ɗin yanzu akwai garari a cikinsa, ba a san nawa za a daidaita a wannan, ƙila riban wancan zai fito a cikin wannan. Mun fahimta? Au tashtari minni haza, a ko kuma ya zama ala an tabi'a ne, kai ka sayar min, dan sayar maka amma za ka sayar min da naka, dan sayar maka amma za ka sayar min da naka. Au tashtari minni haza, dan sayar maka amma za ka sayi abu kaza kuma nawa. Kun fahimci misalan guda biyu? Dan sayar maka mota na amma in za ka sayar min da motanka, dan sayar maka motan nan ta amma in za ka sayi ɗaya motar ma, ko za ka sayi gidana. Suka ce wannan shine suran da yake na haramu. To amma wannan misalin fihi nazar, fihi nazar, domin kowanne za a yi cinikinsa da me daban-daban ne. Dan sayi wannan kayanka, eh to dan sayar maka da mota na in za ka sayar min da karamar motanka, kowanne sai a je a musu kuɗi yanda ya dace. Me matsalan a ciki? To babu wata illa a ciki. Dan sayi kaza a bisa ka sayi kaza, ka hada da kaza, don bana son in rabu da wannan ina tare da wannan, sai kuka zo kuka saya a haka, me matsalan a ciki? Babu matsala. To shi wannan bai'ata ne fi bai'atin, malamai sun yi saɓani wajen suransa. Amma misalin da ba a turewa shine misali na bai'ul ina. Dan sayar maka da wannan 20,000 bashi, amma sharaɗi za ka sayar min shi kuɗi a hannu 15,000. Yanzu idan na sayar ma 20,000 bashi, sai ka sayar min 15,000, na baka 15,000, yanzu zai koma na baka 15,000, amma kai ka tashi biya za ka ban nawa? Ka ga riba ta shiga ciki, wayo ne kawai aka shigar da me ciniki. To malamai suka ce wannan misalin shine misalin bai'ata ne fi bai'atin, misalin da ba za ka iya ture shi ba, don kararama ko ba nasi ma dama me illan ta nuna haramun, riba ne ta hanyar wayo, don yana komawa riba, kuma shine misali na bai'ul ina. Mun fahimta, za mu zo kansa shi ma. To wancan abin da ya sa suka ce misali na farkon nan shi ma yake da shiga a ciki, saboda akwai riwayan da ta ce falahu aw kasuhuma aw riban, shine ka ce wannan 10,000, wannan 15,000 in bashi ne, kuɗi a 10,000, sai suka rabu ba su me ba, ba su daidaita ba, sai aka ce haramun ne. To idan ya dawo ya ce ɗaya da ɗaya cinikin za a yi, sai hadisin ya ce sai dai ya karɓi na ƙasan ya sai da shi a dubu nawa? A 10,000, ko da bashin ne. In kuma ya sai da shi a 5,000 ya zama me? Ya zama riba. To amma falau a kaso ma riba akwai saɓani, ya inganta ko bai inganta ba. Yanzu mun fahimci wannan. To wannan misali malamai suna yawan kawo shi. Yanzu ciniki biyu cikin ciniki ɗaya, misali biyu muke da shi. Wannan kuɗi a hannu 10,000, idan bashi ne 15,000, sai kuka rabu ba a tantance wanne ba ne. To in ka dawo fa sai dai ka saya 10,000 ko a sayar ma 10,000.
Ba za a sayar 15,000 ba, don riba za ta shiga ciki. Mun fahimta? Kenan kamar da an sayar maka 10,000 ne, saboda bashi ne yanzu an ƙara maka 5,000. Amma in tun farko dama bashin ka saya fa, kaga baka da matsala. Ko kuma dan sayar maka 15,000 bashi, amma da shar'in da aka sayar min shi kuɗi a hannu 10,000. Kaga wannan shi ma haramu ne, domin zan baka 10,000 ne, in ka tashi biya na ka biya 15,000, kaga ya zama riba. Kun fahimci wannan misalin? To akwai misali na uku wanda wasu malamai suke kawa wanda ba zai shiga cikin wannan ba. Shine wanne? Shine in kayana, in kuɗi hannu za ka saya 100,000, in bashi ne 150,000. Misali Keke NAPEP nake sayarwa, in kuɗi a hannu ne miliyan 1, in bashi ne 1,200,000. Wasu sai suka ce haramun ne kenan. Sai muka daidaita, na ce ni bashi nake so, ni bashi nake so, sai na saye ta 1,100,000. So suka ce haramun ne, ai ka ƙara saboda bashi ne. To ina haramcin yake? Babu haramci a ciki. Ko kuma mutum ne yana sai da kayansa miliyan ɗaya, mota ne miliyan uku uku ake sai da ita. Sai ka ce ina son bashin wannan motan, sai ya ce sai dai in za ka biya miliyan 3.5. Sai mutum ya ce ya saya. Wasu suka ce haramun ne. To ta ina haramun ɗin yake? Bai shiga ba. Haramun ɗin bai shiga ba. Don ka ƙara masa saboda bashi, me haramcin a ciki? Za ka iya ƙara masa ko da kuɗi a hannu zai siya. To amma duk mu ajiye wannan, me dalilin cewa haramun ne wannan cinikin? Cewa idan na ƙara maka saboda bashi haramun ne, me dalilinsa? Dalilinsu shine wannan hadisin gashi nan, naha an bai'ataini ma rawahu Abu Hurairah radiyallahu anhu, nabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'ataini fi bai'atin. Manzo sama ya hana ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Imam Ahmad ya ruwaito shi da Nasa'i, kuma Tirmidhi ya ruwaito shi shi ma da Ibn Hibban, kuma sun inganta shi. To yanzu idan ka ce in kuɗi a hannu ne 1,000,000 nake sayarwa, in bashi ne 1,200,000, so ne zai saya bashi 1,200,000, sai ka ce haramun ne. Saboda me? Saboda manzo Allah ya hana a yi ciniki biyu cikin ciniki ɗaya. To sai in tambaye ka, wanda ya zo ya saya bashi 1,200,000 nan, ciniki biyu yayi ne ko ciniki ɗaya ne? To me ya kawo wannan hadisin? Kun fahimci bayanin kuwa? Wanda ni ana sai da kaya a kasuwa 100,000, sai aka ce amma in bashi ne 120,000, sai na zo na sai kayan 120,000 bashi. Don Allah ciniki biyu ne ko ciniki ɗaya? To me ya kawo hadisin ciniki biyu cikin ciniki ɗaya kuma? Kaga ba haramci a ciki. Amma misalin da na muku ɗazu cewa na sayar maka bashi 15,000, amma sharaɗi in dan saya, amma sharaɗi dan saye shi 10,000, sai ka sayar min 10,000, na baka 10,000 ka tafi. Don Allah nan ba ciniki biyu ne cikin ciniki ɗaya ba? Ciniki biyu, cinikin farko shine na sayar maka dubu nawa? Ciniki na biyu shine na sake sayansa dubu nawa? 10. Amma dukkanin sa ya komawa ciniki ɗaya, shine na baka 10,000, zaka ban 15,000. Kaga wannan misalin ya fita. To wannan shine wanda wannan hadisin zai ɗauka. Amma duk cinikin da zaka haramta ka kafa da yi da hadisin ciniki biyu cikin ciniki ɗaya, kuma alhalin ciniki ɗaya aka yi, to ya hadisin zai iya shiga? Kun fahimci wannan? To wanda suka haramta wannan cinikin su ne waɗanda su ne suke kafa da suka sun kafa dalili da wannan hadisin ne, kuma babu hujja a wannan hadisin. Sannan na biyu kuma, ɗazun a fatawan da na amsa muku, na ce muku wannan cinikin malamai sun yi ijima'i halal ne. Sheku Isa mai Taimiyya ma haka to ijma'i ma gaba ɗaya. Kun fahimci wannan? To wane ne ya shahara haramcinsa? Wa zai gaya min? Wa ya ba da fatawan haramun ne har ya shahara? A kar ka ɗora wa Shafi. Shafi bai ul'ina ya halatta, ba bai ta fi bai ba. Ka gane? Wa ya haramta cewa in an ƙara maka in bashi ne haramun ne? Shine Sheikh Nasiruddin Albani. Yawanci wanda suka samu suke yaɗawan daga wurinsa suka samu wannan fahimta. Kuma an yi ijima'i a baya, malamin zamaninsa kuma duk sun saba masa akan me? Akan wannan. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Li kulli jawadin kabwa, ba mun raina ilimin sa ba ne, amma kowane ingarman doki yana tuntube, ba wanda ya wuce yayi me ya kuskure ko ya faɗi abu wanda ba abin nan ba haka ba ne. Saboda haka shi yasa ya shahara. Amma a can baya mutaakhirul malikiya, wasu na ƙarshe ƙarshe na baya baya malamin malikiya, wasu sun ce haramun ne, amma su maganganun su bata shahara ba kamar ta Sheikh Nasiruddin Albani. Ina fatan kun fahimta. To tun a zamanin sa su Bin Baz suka saba masa, su Sheikh Ibn Usaimin suka saba masa, malamin zamanin sa dai.
Sun sa kuma sannan ma dai tunda an hakaito ijma'i akan cinikin, ai kaga ko wani ya zo ya ce ba haka ba, sai a bashi uzuri kawai. Mun fahimta? Saboda haka in ka sai kaya bashi da tsada, ciniki ɗaya kai ba ciniki biyu ba ne. Kuma kamar yadda ya halatta bashi ya kuɗi a hannu in ƙara maka, ana sayarwa 10,000 ya ce ni na 12,000 ne, ba halal ba ne? To haka nan in bashi ne ma in ce 12,000 in ƙara 2,000, halal ne, ba abin da ya hana. Kun fahimci wannan matsalan? Ta. Sai abin nan na gaba, abin nan darasi na gaba. Yace misalin farko illansa shine adamu istiqrari saman. Lokacin da kuka shirya ba ku tabbatar da kuɗin nawa ba ne, sai da ka je ka dawo a wannan wancan bayanin mu na farko kenan. Sai da ka je bashi 10,000, ciniki 10,000, wannan bashi dubu, wannan kuɗi hannu 10,000, bashi 15,000, sai kuka rabu, sai ka dawo kuma za ka saya. Kaga kaman kun yi ciniki biyu ne, sai kuka dawo za ku yi guda nawa? Guda ɗaya. To sai aka ce in dai har kuka rabu ba ku tabbatar ba, sai dai ku sake wani sabon cinikin. Saboda haka sai dai ka sayar masa farashi na ƙasa ko a sake wani sabon ciniki in bashi da ka saya ka saya, don da kuka rabu ba ku tabbatar da wani cinikin ba ne kuka abun nan kuka yi. Ko kuma wannan sharaɗin cewa taliqu bi shar'il mustaqbal, shi misali biyu, sharaɗin cewa sai ka sake sayar min shi da arha bayan na sayar maka bashi, kuma in baka kuɗi wanda baka so kai wannan ba, sannan ka bani kuɗin da wato suka fi wannan in ka zo miyar min. Abun nan na gaba shine talaqqi sila'i qabla nuzuliha al-aswaq, shine tarban kaya kafin su sauka a kasuwa. Wato tarba kenan, ko kun san tarba? Eh, mutanen ƙauye su suka sani. Ka sa a birni ba a yi yayi. Mutumin birni zai fita bayan gari ne ya taro, sai dai ƙananan garuruwa wanda suke cin kasuwa, a ce yau ne ranar kasuwa, ran Alhamis ko ran Talata ko Juma'a, to wannan zaka samu akwai wanda suke fita waje su je su taro wannan kayan su saye shi, sai su shigo da shi kasuwa su saya da tsada. To wannan shari'a sai ta haramta, ta ce haramun ne, saboda hadisin Abdullahi bin Abbas, manzo sama ya ce la talaqawur rukuban, kar ku je ku tarbi wato ainihin masu shigo da kaya kasuwa. Hadisi ne na Bukhari da Muslim, amma lafazin Bukhari ne. Illansa menene? Illan da yasa aka haramta shine ghamnul ba'i'i, dukan hancin mai sayarwa a bisa jahilci. Kun fahimta? Jahilcin kasuwa, ma'ana ba a bisa ba a bar shi ya shigo kasuwa ba. Amma mun sani cewa dukan hanci idan har ba na tarba ba ne ya halatta, sai dai in dukan hancin yayi yawa ya halatta mai sai wanda ya sai da kayan ya ce a na fasa, ko wanda ya siya ya ce an buge hanci na da yawa, ban sa abun haka yake ba. Amma sai in ya kai kashi 1 cikin 3 na kayan. Za mu zo kan wannan karatun. Wato idan ana sai da kaya miliyan 1, sai aka bugi hancin ka aka sayar maka a miliyan 2, sai aka sayar maka miliyan 3, to ka daman ka ce a an bugi hanci na. Amma in an sayar maka shi 2,900,000, 900,000 kawai aka bugi hancinka, baka da daman ka ce me, ka ce na dawo na fasa, domin dama shari'a bata kayyade riba iya kaza ba ne. Mun fahimta? Amma in ta yi muni kuma akwai cutarwa a ciki. Kayan da ake sai da shi 10,000 10,000, ka je ka tare shi a waje ka saye shi 5,000, ai cutan ta yi yawa. Saboda haka in ya zo yana da zaɓi, shine abun nan ɗin, shine illan. To idan kuma ya saba ya je ya tarbi wannan kayan, ya je ya tarbo wannan kayan, ya je ya siya, sai mai sayan kayan sai ya shigo kasuwa, cinikin ya inganta ba ɓacecce ba ne, amma dai haramun ne. Sai wanda ya sai da kayan da ya zo kasuwa, ka sai kayansa 2,000, sai ya zo ya ga, sai ya zo ya samu a kasuwa 5,000 5,000 ake sayarwa. To yana da zaɓi, sai ce a'a, ka mayar min da kayana, don ka bugi hanci na, ka tare ni a waje ne, saboda haka mayar min da kayana, ga kuɗinka. Yana da wannan zaɓi. In ko ya ga dama ya ce ya bar masa, shi kenan. Ina fatan muna fahimta. Duka wannan saboda hadisin manzala sallama wanda Imam Muslim rawaito, la talaqawul jalaba. Aljalabu su ne masu kawo kaya daga waje, kar ku tare su. Faman talaqahu washtara minhu fa iza atasuqa fa huwa bil khiyar. Duk wanda ya tare shi ya sayi ka, duk wanda ya tare wani ya sayi kayansa, in mutum ya zo kasuwa ya ga farashin ba haka ba ne, yana da zaɓi. In ya ga dama ya zartar da cinikin, ya ga dama ya ce ga kuɗinka, ka bani kayana. Kuma yana da wannan dalili, wato wannan abun nan ɗin da nassin hadisi, da nassin hadisi. Mun fahimci wannan? Matsala ta gaba shine at-tasarrufu fil makili wal mawzuni qabla qabdihi. Shine tasarrufi a cikin abun sayarwan da ake auna shi ko ake guda shi da sikeli kafin ka karɓa. Abu ne in ka saye shi, ka saye shi da kwanon awu, To ba ka sai da shi sai ka karɓa, ka auna, ka ga ya cika. Abu ne da sikeli ake sai da shi, kilo kaza, kilogram kaza. Shikenan ka saye shi keji 10, to sai ka karɓa ka gwada shi keji 10 ya cika, sannan ka sayarwa wani. Shine ma'anan wannan. Menene hukuncin mutum ya sai da abinci ko wani abu kafin ya karɓa? Suka ce ghairu ja'iz, bai halatta ba. Illansa shine adamu tamami istila'il mushtara alaihi, rashin mallakan wannan abun cikakke. Ai in baka karɓa ba, baka gama mallakansa ba. Ai ka sai kaya a wajen wani. Nan ana yawan kawo maganan abinci saboda hadisan abinci sun fi yawa, amma akwai wasu hadisan daban wanda kowane irin abu ne. Ɗazun mun yi maganan a wurin fatawa. Saboda haka idan ka sayi abu, kaya yana hannun mutum, baka karɓa ba, ai baka gama mallakansa ba sai ran da ka karɓe shi. To ya za ka sai da shi? Ba za ka sai da shi ba. To shine shari'a sai ta haramta shi da hadisai. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallama qala man ishtara ta'aman fala yabihu hatta yastawfiyahu. Duk wanda ya sayi abinci kar ya sai da shi har sai ya karɓe shi, sai ya karɓa. In ya karɓan ma sai ya auna, domin ya zo riwayan fala yabihu hatta yaktalahu, kar ya sai da shi sai ya auna shi. Kaga wannan kan zahiri ne ko? To shine ma'anan yastawfiyahu din kenan, ya karɓa kuma ya auna. Mun fahimta? To wannan abun da ya shafi abinci kenan, karɓa da aunawa. To idan kuma wani abu ne daban wanda shi ba auna shi ake yi ba, ba gwada shi ake da kwano ba, to shi ma in ka saye shi ba za ka sai da shi ba sai ka karɓe shi wajen wanda ka saya. Idan abin da za a miƙa maka ne sai an miƙa maka. Idan kuma fili ne sai an baka filin, an baka takardu, an gama komai. In gida ne haka, an fita an baka gidan, an baka takardunsa, ya zama mallakan ka, an yi agreement, sannan ka sayar. Me yasa illan wannan? Saboda duk kayan da yake hannun mai sayarwa, idan kayan ya lalace in baka karɓa ba shine da asara. To ta yaya za ka sai da shi? Yanzu idan ka sayar sai kuma kan a karɓa ya ƙone, waye mai asara? Wancan wanda ka bari a wurinsa, saboda kayan da ma baka karɓa ba. Amma in ka karɓa ne kace ajiye mini, to wannan ajiya ka bayar kai ne da asara. Mun fahimta? To shi yasa wani hadisin ya zo ya ce manibta a bai'an fala yabi'u hatta yaqbidahu. Duk wanda ya sayi wani abun sayarwa kowane iri ne, kar ya sai da shi har sai ya karɓe shi. Domin in ka karɓa ya zama mallakinka, kai za ka ɗauki asaransa, ka mallake shi cikakken mallaka. Mun fahimci wannan? Abdullahi bin Umar shi ma hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Dawud. Ya ce wata ran na je kasuwa sai na sayi mai, shine azzait, mai narkeke, a samnu kuma muka ce man shanu ko. Da ya je sai mai, sai wani ya zo, mutum ya same shi, sai ba shi riba mai kyau. Nawa ka saye shi? Misali kaza ne, to na baka riban kaza. Ya ce sanda na tabbatar da zan sallama masa wannan man, sai na ji wani mutum ya taɓa kafaɗa na, ya riƙe hannuna. Da na waiwaya sai na ga Zaid bin Sabit ne. Sai ya ce mini la tabi'uhu, kar ka sai da shi, kar ka sai da shi hatta tahuzahu ila rahlik, sai ka ɗauke shi ka koma da shi wato wurinka, sai ka karɓe shi daga hannun wanda ka saya a wajensa, ka kai shi muhallinka, shagonka, gonarka, gidanka, wani wuri dai daban dai inda ka je ka ajiye shi, sannan sai ka sai da shi. Sai ce fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an tubta as-sila'u, an tuba as-sila'u haisu tubta'u hatta yahuza at-tujjaru ila rihalihim. Yace manzala sama ya hana a sayi, a sai da kayan sayarwa a inda aka saya har sai 'yan kasuwa sun ɗauka sun kai muhallinsu. Hadisi ne ingantacce. Kun fahimci wannan? Wannan tana daga cikin matsalolin da da yawa 'yan kasuwa ba su san su ba, ba su san hukuncin ba, kuma ana yi. Saboda haka manzo sama ya ce in ka sai kaya kar ka sai da shi a inda ka saye shi sai ka karɓa. Shine ma'anan wannan. In ka karɓa daga wajen wanda ka sayarwa, shikenan ka je ka sai da shi ko nawa ne, halal malak. Me yasa aka haramta sai da kaya in baka karɓa wajen wanda ya siya ba? Na farko saboda baka gama ma mallakansa gaba ɗaya ba, domin ba kai zaka ɗauki asaransa ba. Na biyu, asaransa ba kai zaka ɗauka ba. In ya halaka, aka sace, gobara, shi wancan da ya sayar maka bai baka nan ba shine mai asara, sai dai in ya baka ne ka sake ajiye masa. Na biyu kuma zai iya sa gaba tsakanin, zai iya sa gaba ko wani jin haushi tsakaninka da wanda ya sayar maka. Yanzu na sayar maka kaya 10,000, Baka karɓa ba, sai wani ya saye shi 20,000, sai ka karɓi 20,000, ka ce sai ka karɓo, ka je karɓi kawo jiwa ne ko ka waje ina sai da kayan nan, sai ya ji 20,000 ka sayar, tun baka karɓa wurinsa ba, zai ɗan ji wani abu a ransa. To shari'a ba ta son irin wannan. In baka gane illan ba ma, to dai manzon Allah sa sama ya me ya haramta kawai. Tunda ya haramta, saboda haka haramun ne irin wannan wato ainihin cinikin. Lokaci ya ƙare, Bashir, to za mu tsaya a nan, amma ya kamata mu ci gaba, amma dai za mu tsaya a nan shi wannan darasin insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.